An ji ƙara harba bindiga a kusa da fadar shugaban Gini Conakry. Shugaban Faransa ya buƙaci Turai ta kare tattalin arzikinta daga China da Amurka. Manyan jami'an tsaron Iran na ziyara Oman kan shirin kwance mata ɗamarar nukiliya. Ƙara harbar babban bindiga ta karaɗe kewayen babban gidan yaron ƙasar Gini da ke yankin Kalum na Conakry, babban birnin ƙasar, wanda kuma ke kusa da fadar shugaban ƙasa, kamar yadda shaidu suka tabbatar. Wasu da ke da makwabtaka da kurkukun sun shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa sun fara jin harbe-harben ne da ƙarfe 9 na safiyar wannan rana ta Talata. Daga nan aka ci gaba da lugudan wuta harsasai har tsawon sa'a guda. Da na motocin silke na 'yan sanda, jami'an tsaro na musamman suka kafa shinge akan hanyar zuwa kurkukun, kuma zuwa wannan lokaci babu wani ƙarin bayanin abin da ke faruwa daga mahukuntan ƙasar. Hukumomi a Senegal sun tabbatar da mutuwar wani ɗalibi mai suna Abdullahi Ba da ke karatun likita sakamakon arangama da 'yan sanda yayin zanga-zangar nuna fushi da rashin biyan alawus ɗin ɗalibai. Hatsaniya ta ɓarke ranar Litinin a jami'ar Cheikh Anta Diop ta Dakar, babban birnin ƙasar, inda dubban ɗalibai suka tada bore. Nan da nan jami'an tsaro suka kutsa cikin makarantar tare da tarwatsa su ta hanyar fesa musu hayaƙi mai sa hawaye, yayin da ɗaliban ke jifansu da duwatsu, kamar yadda hotuna da fayafayen bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta suka nuna. Gwamnatin Senegal, wadda ke fama da matsin tattalin arziki, ta miƙa saƙon ta'aziyyar ta ga iyalan mamacin ta cikin saƙon da mai magana da yawunta Marie Rose Kadi Fatu Faye ta fitar a wannan Talata. Hadarin jirgi mai saukar ungulu a kudu maso gabashin Libya ya yi sanadiyar mutuwar mutane uku da suka hada da likita ɗaya da kuma ma'aikatan jirgin su biyu. Sanarwar da hukumomin ƙasar suka fitar a yau Talata ta ce jirgin ya faɗi ne cikin dare a yankin Kufra mai iyaka tsakanin Libya da Chadi bayan kwaso wasu kayan agaji na lafiya. Jirgin yana kan hanyar ta kai wa wani soja ɗauki bayan gamuwa da haɗarin mota a cikin Sahara. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya yi kira ga ƙasashen Turai da su yi karatun tanutsu domin kare kasuwanci da tattalin arzikinsu daga kutsen China da Amurka. Mr. Macron na wannan jan hankali gabanin babban taron shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai EU na ranar Alhamis kan kasuwanci, inda ya ce wajibi ne Turai ta rabanya jarinta a gida sannan ta kare bunƙasarsa, bugu da ƙari kuma ta mayar da hankali wajen faɗaɗa komar neman sabbin abokan hulɗa. Haka zalika, shawarar ta shugaban Faransa ba ta tsaya ga harkokin tattalin arziki kaɗai ba, har ma da sha'anin tsaro da fasaha da ƙirƙirar basira, sai kuma batun tasirin sauyin yanayi ga rayuka da muhalli. Shugaban Majalisar Koli ta Tsaron Iran Ali Larijani ya sauka a Muscat, babban birnin Oman, yau Talata domin ci gaba da lalubo hanyoyin daidaita saɓani, wato daidaita saɓani da ke tsakanin Tehran da Amurka game da shirinta na ƙera makamin nukiliya, bayan zaman tattaunawar zangon farko da ɓangarorin biyu suka yi a makon da ya gabata. Ali Larijani, wanda ya taɓa shugabantar Majalisar Dokokin Iran, zai gana da ministan harkokin wajen Oman Badr Al-Busaidi, sannan ya haɗu da babban basaraken ƙasar kuma Firaminista Sultan Haitham bin Tariq. A gefe guda kuma shi ma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin ziyartar Washington a wannan mako da nufin tattauna batutuwan da suka shafi Iran, kamar da ofishinsa ya sanar. Tuna Amurka ta fara jibge jiragen yaƙi na sama da na ruwa a sansanoninta na yankin Gabas ta Tsakiya a ƙoƙarinta na matsawa Iran lamba ta miƙa wuya ga buƙatun Amurka ko kuma ta fuskanci farmaki. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Binta Aliyu Zurmi, gare ki.
To an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya fassara ya kuma karanto mana labaran na duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne yau za a ji yayin da ake ci gaba da fafatawa a wasannin Olympics a ƙasar Italiya. Muhawara ce ta ɓarke akan irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen gina filayen wasanni da watakila ma ba za a iya sake amfani da su ba. A fagen shirye-shirye muna ɗauke da shirinmu na siyasa da kuma shirin lafiya jari. Amma kafin mu je gare su, bari mu ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya.
Inda al'umma ke mayar da mabambantan ra'ayoyi bayan da shugaban hukumar aikin hajjin ta ƙasar ya sanar da yin murabus ɗinsa bisa raddi na kansa bayan matsaloli na zargin cin hanci da rashawa da ya afka wa hukumar, a daidai lokacin da rahoton ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Transparency International ke cewa a shekarar 2025 ya nuna cewa ƙasar bata samu wani ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Bagatatan ne dai tsohon shugaban hukumar kula da aikin hajjin Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya sanar da sauka daga mukaminsa. Abin da ya bayyana cewa ya yi hakan ne bisa raɗin kansa. To sai dai zarge-zarge na cin hanci da rashawa da cuwa-cuwa sun yi kace-kace a hukumar ta aikin hajjin Najeriya, domin ta kai ga ɗaukacin kwamishinonin hukumar rubuta wata takarda ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, suna kiran da a sanya shugaban aikin hajjin ya sauka daga mukaminsa, domin kama daga shirye-shiryen da aka yi na kama masaukan alhazai a biranen Makka da Madina, da ma kujerun da aka baiwa kamfanonin jirgin yawo, duka sun haifar da takaddama akan al'amuran da ke gudana a hukumar. Malam Abba Jatau na cikin kwamishinonin hukumar kula da aikin hajjin Najeriya da suka rubuta waccan takarda.
To ai abin da yake faruwa tun magana akan aikin da aka yi. Mun rubuta petition ga halayen da shi chairman yake ciki, kuma an zo an cire, ya zo ya resign da kansa, abin ba zai iya ba. To sai kuma bari mu ga gwamnati ina ya nufa.
Hukumar kula da aikin hajjin Najeriya ta zama tamkar hanya mai santsin gaske, inda rigingimu da zarge-zarge na aikata ba daidai ba ke taɗe mafi yawan hukumomin da aka baiwa jagoranci. Duk da cewa wuri ne da ake gudanar da aikin da ya shafi addini da ya kamata a ce ya fi kowane sashi na gwamnati tsafta. Mejo Muhammad Shu'aibu Galma mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum a tarayyar Najeriya.
Inda ake tsammani ko za a ce ana tsammanin za a samu wuta a makera, sai a ganta a masaka. Ba mu ji mamaki ba. To abu ne na ƙasa, kuma wannan abu ya dimanci ibada na miliyoyin mutane da suke kashe miliyoyin kuɗi duk duniya da kuma Najeriya wanda muke kashe don a je a yi wannan ibada. Wayannan kuɗaɗe na mutane ne wanda ake mulka. Idan waɗansu za su zo su zauna su dinga almundahana da su, to idan an ƙara aiko dole a yi wani abu.
A wani batun da ya shafi batun cin hanci da rashawa da ya zama ƙalubale a Najeriya, ƙungiyar Transparency International ta fitar da rahoton matsayin cin hanci da rashawa a tsakanin ƙasashen duniya na shekarar da ta gabata. Rahoton da ya nuna cewa Najeriya ta samu maki 26 daga cikin 100 da ya sanya ta zama ƙasa ta 36 da ta fi cin hanci da rashawa a duniya. Shin wannan ci gaba ne, sanin cewa wannan ne makin da Najeriya ta samu a shekara ta 2024? Malam Awal Musa Rafsanjani da ke kula da ofishin ƙungiyar Transparency a Najeriya.
Ai ba ci gaba aka yi ba, ci baya aka yi. Tunda yanzu in aka duba za a ga makin da Najeriya ta samu a shekarar da ta gabata, ai ta zo a 140. To amma yanzu saboda taɓarɓarewar cin hanci da rashawa a Najeriya ta dawo 142. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa a samu maki mai kyau ba idan har cin hanci da rashawa ya ci gaba da wanzuwa a ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren shari'a, ɓangaren zaman kawo zaman lafiya a Najeriya.
Duk da wannan koma bayan, ƙungiyoyin farar hula da suka halarci ƙaddamar da rahoton sun yi amana cewa hukumomin yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya sun samu nasarori na ƙwato maƙudan kuɗaɗe daga hannun masu halin ɓera a ƙasar, inda hukumar EFCC ta ƙwato fiye da naira biliyan 566, ICPC kuma ta samu karɓo fiye da naira biliyan 37. Amma har yanzu matsalar cin hancin rashawa na zama babban ƙalubale a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda bayan da mahukunta a ƙasar suka bayar da umarnin sake buɗe iyakar Tsamiya da ke jihar Kebbi wacce ta hada da jamhuriyar Benin. 'Yan kasuwa da masu gudanar da al'amura na yau da kullum a yankin ne ke bayyana irin mahimmancin da wannan iyakar take ga rayuwarsu. Wakilinmu da ke jihar Kebbi, Mu'awiya Abubakar Sadiq, na ɗauke da ƙarin bayani.
I am therefore happy to inform you.
Shugaban hukumar hana fasa kwabri ta Najeriya, Adewale Adeniyi kenan, yayin da yake isar da umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gaban masu ruwa da tsaki da gwamnatin jihar Kebbi a.
Akan a sake buɗe iyakar Tsamiya da ta haɗa da sa jamhuriyar Benin. Wannan matakin da ya haifar da tsokaci ga 'yan kasuwa da masu hulɗoɗi na yau da kullum a bakin wannan iyaka ta Tsamiya. Alhaji Aliyu Isa Samama shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu samar da albasa ta Najeriya.
Muna cikin jin daɗi cewa yau za mu ɗauki albasanmu daga Nijar mu tsallaka Najeriya mu tafi duk ƙasashen da ake so a ɗauka. Kuma irin wahaloli da tsaiko da wasu matsuwa da 'yan kasuwanmu suke samu, da yadda Allah wannan abu ya kau.
Sake buɗe iyakar na da nasaba ne bayan da wata tawagar mutane daga jamhuriyar Nijar suka gana da shugaban ƙasar Najeriya bisa tarin tirelolin dakon kayan da suka makale a wannan iyaka. Malam Abubakar Malami shine sarkin malaman ƙaramar hukumar Bagudu a jihar Kebbi da ke yankin, ya bayyana yadda suka ji da sake buɗe iyakar.
Lokacin rufe ta gaskiya an samu matsala. Don akan samu a so da a kawo mun abinci mai arha, masara da kuma doya daga Benin a kawo mun har daga Tsami har Bagudu. Amma lokacin da aka shiga gaba da rufe wannan boda mun shiga matsala ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Ka iske manya manyan tireloli ɗauke da kaya, wasu su yi wata 3, wata 2 har abin ya lalace ga su kan iyaka, musamman in ka je daga Maji zuwa Tsamiya.
A shekarun 2019 ne gwamnatin Najeriya ta rufe iyakar, kuma hakan na da nasaba ne da takaita matsalar rashin tsaro da daƙile safarar miyagun ƙwayoyi, kana da wadata ƙasa da abinci. To kowane irin muhimmanci ne aka sake buɗe iyakar ta Tsamiya? Farfesa Tukur Garba Bukkuyum wani masanin tattalin arziki ne da ya bayyana fa'idar da hakan ke da shi.
Idan mutane sun 'yan kasuwa sun yi amfani da wannan damar ta hanyar da ya dace, to lalle wannan abin akwai alfanu gare shi ƙwarai da gaske ta hanyar tattalin arziki. Za a samu ayyukan yi, za a samu kuma bunƙasar shi kasuwanci ɗin, masu yin kayayyaki za su ci gaba da yi, masu saye za su ci gaba da saye. So wannan zai buɗe wata ƙofa ta haɓaka tattalin arziki da kuma samun ayyukan yi.
Tuni dai gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris ya jinjina wa matakin na shugaban ƙasa tare da cewa ya kamata mutane su san an yi abin da ya dace.
And we as government also are going to put our eyes to ensure.
Ya ce mu kuma da muke gwamnati za mu tabbatar da mun saka ido domin tabbatar da an buɗe iyakar ga ci gaba da kasuwanci da kuma zirga-zirgar da motocinmu ke yi.
The business by our people.
A yanzu dai sake buɗe iyakar ta Tsamiya da ke jihar Kebbi, ana fatan hakan ya samar da sauƙi da ayyukan yi ya kuma kawar da wahalhalu da 'yan ƙasa suka ce suna sha sakamakon rufe ta shekaru 7. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Kebbi a Najeriya.
To masu sauraro, kadda ya ku sha'afa, waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da shafinmu na Facebook DW Hausa da ma shafinmu babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Gami da tashoshi a yankunan ku abokanan hulɗar DW. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa. To madalla. A jamhuriyar Nijar, tun bayan bullar ayyukan ta'addanci da ma matsalolin sace mutane da a mafi akasari masu waɗannan muguwar ɗabi'a ke amfani da babura, ta sanya hukumomin tsaron cikin gida ɗaukan mataki na kawo tsari a fannin masu ababen hawa, musamman ma dangunan babur. Ganin kowa ya yi wa babur ɗinsa cikakkun takardu. Daga Yamai, wakilinmu Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Batun ababen hawa dai dangin su babura batu ne da a yanzu yake ɗaukan hankali sosai a nan jamhuriyar Nijar ta dalilai da dama, kama daga na farko yawan haɗurra ko amfani da babura da wasu ke yi don ayyukan ta'addanci ko ɓarayi masu sabcen wayoyin hannu ko jakar hannu ta mata, duk ana yin su ne bisa babura. Sai dai kuma duk da haka akasarin baburan da ake hawa ba su da cikakkun takardu, inda ma wasu ba su da takarda ko ɗaya. Lamarin da ya sanya ɗaukan mataki na ba sani ba sabo kan masu babura ko ma dai ababen hawa don ganin sun bi ka'ida. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram da ke sharhi kan abubuwan da ke gudana a ƙasar ta Nijar cewa ya yi.
Abu ne wanda yake ya kamata al'umma ta kanta karatun ta nutsu, domin 'yan ta'adda suna saman manyan babura, wanda ba 'yan ta'adda suna saman manyan babura. Kenan ya kamata wanda ya san shi lalle mai ƙoƙarin ya ruwa kanshi asiri ne, tunda ba kwa halin hawan mota ba. Ya kamata jama'a su lura cewa yin takardu shi zai tsira da Nijar daga cikin wasu hatsari irin na 'yan ta'adda da kuma rashin bin doka.
Sai dai daga ɓangaren masu ababen hawa dangin babura ko a daidaita sahu da sauransu, ta bakin Sale Musa, shugaban ƙungiyar masu babura na a daidaita sahu ta ƙasa baki ɗaya, yana ganin tsadar kuɗaɗen yin takardun na daga cikin illoli na rashin yin su.
Fi sabilillah, takardun sun mutane tsada. Diba da yanayin da ake mutane wani da kyar zaka samu jikka 10 gare shi. Surtu aiki da ga ake na lokaci ta hukuma ta sani. Ba wai ita shi awu kaɗai ba, har shi haka su yi loga, harkar patent, harkar takardu gaba ɗaya an general. Yau in aka ce yau ta an yi patent wani da ke zubar tare misali jikka 6 ko kuma a wani farashi dai ƙasa da wata jikka 15 ɗin. Da mu kanmu za mu zo mu kama na a wayar da mutane kai, tunda in ka ɗauka wallahi tallahi ba a samun kashi 5% a shekara na harka wannan abin shayi recruitment da ake na kuɗaɗe wanda gwamnati ke samu.
Sai dai kuma ga masu fafutuka a fannoni da dama na faɗakar da al'umma irin su Sumaila Ahmadu, wanda yake taka rawar a zo a gani wajen kiran al'umma zuwa ga son ƙasa da kishin ƙasa. Ya ce batun kama babura marasa takardu yana da kyau a yi mishi zama na kanshi don samun mafita.
Bangaren abin da ya shahi babur, yadda ake farautar mai shi a ƙasar nan, akwai lissafi wanda ba a yi ba. Daga cikin masu baburan nan, babur 10 in toro bakwai saye ne aka yi aka ba mutumin da yake hawan shi. Na biyu, duk wanda aka amshe ma babur a rana an karya shi, shine hannun jari na mai ƙaramin ƙarfi. To don haka maimakon a tilasa a ce za a huɗu jini a naman hwara, ya dace a ce an sake lissafi na binciken takardun babur nan.
Ga masana harkokin shari'a irin su Dr. Atto na Maiwa, baya ma ga matsalar tsaro da kare lafiyar masu ababen hawa irin babura, akwai kuma fannin yaƙi da cin hanci da yin takardun zai iya taimakawa.
La'akari da yadda cin hanci da rashawa ya zama wata annoba wadda ke hana ci gaban ƙasashe namu masu tasowa. In kowa ya yi takardar shi, babu dalilin ka je ka ba wani cin hanci domin ka ci gaba da rayuwa ta saba ma doka. Kenan ƙasa ta yi amfani da kai, kuma kai karan kanka ka kare ƙasarka ga annobar cin hanci da rashawa.
Tun dai wata sabuwar takarda da ake kyautata zaton ta fito ne daga ofishin hukumar kwastam ta ƙasa ta nunar cewa nan da 'yan kwanaki za a kuma rage kuɗaɗen awon babura domin baiwa dukkanin masu babura damar shiga cikin ƙa'ida, wanda ake ganin ta haka kowane babur ka iya samun cikakkar takarda da ke tabbatar da mamallakinsa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar a nahiyar Afirka yanzu kuma za mu karkato da shirin ya zuwa nan nahiyar Turai. Inda yayin da ake ci gaba da fafatawa a wasannin Olympics a ƙasar Italiya, muhawara ta ɓarke akan irin kuɗaɗen da ake kashewa wajen gina filayen wasanni da watakila ba a iya sake amfani da su bayan kammala gasar. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da Zahardin Umar Dutsen Kura ya haɗa mana.
Ana da ci gaba da fafatawa a gasar ta Olympics ta hunturu ta 2026 wadda aka buɗe a biranen Milan Cortina na ƙasar Italiya tun a ranar 6 ga watan nan na Fabrairu. Sai dai hanyoyin da ake bi wajen karɓar bakuncin waɗannan wasanni na haddasa cece-kuce kala-kala. Wasu muhimman ayyuka, musamman gina filin wasan kankara, an yi su a makare, haka kuma gina hanyar tseren wasanni ita ma ta sha suka tun da farko. Sai dai a cewar masana, wannan ba wani sabon abu ba ne. Tarihi ya nuna cewa ƙasashe da dama da suka karɓi bakuncin wasannin Olympics na hunturu sun sha fama da jinkiri wajen kammala ayyuka da kuma tsadar gina abubuwan da ake buƙata. Amma masana na ganin cewa abin da ke faruwa a shekarar nan ta 2026 na iya zama wata gaba da ta dace a sake duba tsarin karɓar bakuncin Olympics ɗin gaba ɗaya. Masanan tattalin arziki Victor Mateson ya bayyana wa tashar DW cewa jinkirin gina filin wasan kankara abin kunya ne. A cewarsa, idan ƙasa ba ta da manyan wuraren wasanni da za a yi amfani da su, to bai dace ta nemi karɓar bakuncin gasar Olympics ba tun da farko. Ana kiyasta cewa kasafin kuɗin gasar Olympics na bana zai kai kusan dala biliyan 3.5. A gefe guda kuma, wasu rahotanni na hasashen cewa za a iya samun hada-hadar kuɗaɗen da ta kai kusan euro biliyan 5 a yayin wannan gasa.
Lamarin da ya ƙara tayar da cece-kuce shine abin da ake kira da white elephant ko kuma fararen giwaye, wato manyan filayen wasanni da ake kashewa kuɗaɗe masu yawa, amma daga baya ba a sake amfani da su. Wannan dalilin ne ya sa wasu ke ta aza ayar tambaya, shin har yanzu yana da amfani a ce ƙasa ta ware waɗannan kuɗaɗe domin karɓar gasar ta Olympics? Mateson ya ce masu biyan haraji sun daɗe suna nuna cewa duk da cewa wasannin na Olympics na da nishaɗi, jama'a ba sa son su ɗauki nauyin biyan kuɗin wani biki da ba za su amfana da shi ba kai tsaye. Saboda haka ƙasashen da ra'ayin jama'a.